Marwa Episode 4. A guje Alhaji ya ƙarasa tare da amshe ashanar hannun Marwan, yana kifa mishi wasu tagwayen maruka. "Baka da hankali? Yaushe rashin hankalin naka ya kai har kana ƙoƙarin kashe mutum? Marwan, yaushe ka zama haka? Ina ka bar tarbiyyar da muka baka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abban Marwan ya ƙarashe maganar ranshi a matuƙar ɓace. Hayaniyar da suke ce ta yi nasarar farkawar Marwa, wadda duk abin da ake bata sani ba. Hancinta ta yi saurin toshewa jin warin fetur da ya game ɗakin. Ganin su tsaye cirko-cirko ya sa ta yi saurin tashi ta sanya hijabinta ta yi waje. Ganin ta fito tana kallon su ya sa suka yi saurin canja maganar da suke yi. Marwan da ya bar wurin da sauri kamar guguwa ta bi da kallo tana sakin wani tattausan murmushi. "Marwa, kin ji mun tada ke kina bacci ko? Mai gadi na sa ya kawo min fetur ya ajiye shi a sto, ashe shi ya ji kamar na ce ya kawo shi falo. Ki koma ki kwanta. Yanzu su Hajiya za su gyara inda ya zube. Kin san halin Tanko, ruɗaɗɗen mutum ne." Bata kawo komai a ranta ba, ta koma ta kwanta. Tana tunanin fuskar abun ƙaunarta Marwan. Tunda Marwan ya shige ɗaki ya kulle kanshi ke sara mishi. Saman gado ya faɗa tare da jawo fulo ya danne kanshi ba tare da ya yi addu'a ba, bacci ya yi awon gaba da shi. Muggan mafarkai ya rinƙa yi masu firgitar da ruhin bil'adama. Umman shi da Abba ya riƙa gani cikin mawuyacin hali, suna mishi nasihar su tafiya za su yi kuma ba za su dawo ba. Kowace magana zai yi bayan tafiyar da za su yi, ya yarda ƙaddara ce, aminci da hukuncin Allah. Tamkar zarra hakan ya farka daga wannan mafarki mara ma'ana. Toilet ɗin ɗakin ya faɗa, ya yi alwala, ya tada sallah, yana kai kukan shi wurin mahaliccin shi. Rabon da ya ce ya yi wata sallar dare tun kafin su Marwa su shigo rayuwarsu. Yau ya ɗau mintuna 30 yana kai kukan shi wurin Allah. Jin zuciyar shi ya yi ta ɗan yi sanyi, ga wata ajiyar zuciya da yake saukewa. Wata na bin bayan wata. Ranar a nan saman kafet ɗin ɗakin ya yi bacci. Ba shi ne ya tashi ba sai da hasken rana ya yi nasarar haske mishi fuska. A hanzarce ya tashi ya gabatar da sallah. Ɗakin mahaifin shi ya nufa tare da tura ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Ba tare da ya shigo ba ya amsa. Ba tare da ya ɗago kanshi ba ya amsa. "Abba," Marwan ya faɗa muryar shi na kyarma. "Na'am," mahaifin shi ya faɗa a taƙaice. "Abba, don Allah ka yafe mini. Fushinku babban tashin hankali ne a rayuwata. Kada ku yi fushi da ni. Addu'ar ku ita kaɗai nake buƙata a halin da nake ciki." Tausayin yaron su ya rufe su, ji suke yi kamar su zub da hawayen tausayin shi. Ubangiji kaɗai zai iya warware musu matsalar da suke ciki. Rungume shi Abba yayi yana bubbuga bayan shi. "Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, Marwan." "Amin," Hajiya ta furta cikin tausayi. Yau gidan suna da manyan baƙi, abokan Marwan Fahad yau zai zo gidan zai gaisar da su Umma. Shirye-shirye suke yi, abinci ake dafawa kala-kala domin tarbar shi. Marwa an sha kyau, an yi kwalliya cikin doguwar riga baƙar jallabiya. Kowa ya shirya, su kaɗai ake jira. Sallamar suka yi tare da shigowa. Bayan sun gaisa, Umma ke tambayar Fahad ina amarya, ya bata gansu tare ba. "Umma, amarya tana gida bata jin daɗi. Da tare muka shirya za mu tafiyar da ita, in ta ji sauƙi za ta zo har gida ta gaishe ku." "Allah ya kawo sauƙi, ka gaida ta. Marwa," Hajiya ta ƙwala mata kira. Cike da nutsuwa tamkar ba ta son taka ƙasa ta ƙaraso wurin tare da gaida Fahad. Tun fitowar shi daga ɗaki Fahad ya ɗau kwaf ɗin ruwa zai sha, ganin ta fito hankalin shi ya karkata zuwa gare ta, ko ƙifta ido baya yi. Ruwan da zai sha bakin ne ya tsiyaye a jikin shi ba tare da ya ankare ba. Sai Hajiya ta yi mishi magana ya dawo cikin hayyacinsa. "Barka, ina wuni?" Marwa ta furta cikin tausassan murya. Jin muryarta sai da zuciyar shi ta harba da sauri. "Lafiya lau 'yan mata, ya kike? Am Marwa, ki je ki shirya mana abinci," Hajiya ta faɗa. "To Umma," ta ƙara sai maganar tare da miƙewa. Tunda ta fara tafiya yake kallon ta har sai da ta shige kicin sannan ya dawo cikin hayyacin shi. Tana gama haɗa musu abinci ta kwashi nata ta shige ɗaki. Fahad kasa cin abinci yayi domin shi har ga Allah Marwa ta tafi da shi over. Bayan sun gama cin abinci an sha hira, inda Hajiya da Kubura suka shige ɗakunan su suka bar su Marwan damar su tattauna. "Ni ko abokina, ina kuka samu wannan black beauty?" Fahad ya faɗa cike da zaƙuwar a bashi amsa. "Wa kake nufi?" Marwan ya faɗa.
A taƙaice. Wannan mana, wadda ta haɗa mana abinci yanzu. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarci Marwan. "Baƙuwa ce," Marwan ya furta a ƙule. "Abokina, wallahi serious, ban taɓa ganin wata halitta da na ji na kamu da ƙaunarta lokaci ɗaya ba tamkar waccan beauty. Ina son ta, ka taimaka mini. Aurenta zan yi, don Allah Marwan, mu bar wannan maganar," Fahad ya faɗa kanshi sunkuye a ƙasa. "Ya za a yi in bar maganar farin ciki na? Marwan, ba za ka gane yadda nake son ta ba ne. Don Allah abokina, ka taimaka a bani ita." Rufewar bakin Fahad ya yi daidai da tarwatsewar baƙar plasma da ke falon, har glass ɗin ya yi nasarar yankewa Marwan hannu. Lokacin har glass ɗin ya yi nasarar yankewa Marwan hannu. Sai lokacin Fahad ya lura da yanayin da Marwan ya zauna. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Fahad ya furta a bayyane, ganin yadda kamannin Marwan suka sauya ya koma tamkar wani zautacce. Ci gaba da farfasa kayan da ke cikin falon ya yi, ɗaya daga cikin kujerun dining ya ɗauka ya maka wa dining ɗin. Take glass ɗin ya yi ratsa-ratsa ya tarwatse, kulolin da farantai suka ci abinci ya ci gaba da farfasawa. Ya ƙara jin cikin firgitacciyar murya mai razanarwa yake magana. "Ƙarya kake Fahad, ƙarya kake Fahad, Marwa kake so a gabana kake furta zaka aure ta? Ku duka sai kun mutu, babu wani mahaluƙin da zai furta mata kalmar soyayya da zan ƙyale a raye." Fahad, ka yi mummunar kuskure a rayuwarka. Ganin yadda Marwan ya koma ya sa Fahad sakin fitsari daga tsaye, jikinsa na mazari, leɓɓansa na kyarma da fara magana. "Don girman Allah Marwan, ka gafarce ni, ban san ita ɗin budurwarka ba ce. Na rantse maka daga yau ƙafata ba za ta ƙara taka gidan nan ba." Yana rufe baki Marwan na ƙarasowa tare da ɗauke shi da wasu lafiyayyen maruka da ya haddasa mishi sai da ya wuntsila ya yi ƙasa. Jin ƙarar fashe-fashe da hayaniya ya sa Hajiya da Kubra suka yi waje ba shiri, ganin abin da ke faruwa ba ƙaramin razana suka yi ba. Ganin Marwan ya rufe Fahad da bugu ta ko'ina ya sa Marwa da duk abin da suke tana jin su, kukan da take ya hana ta kataɓus, ta rugo tare da kama hannun Marwan. Juyowa ya yi tare da wurgar da ita ta bugi kujera ta faɗi ƙasa. A guje Hajiya da Kubra suka rirriƙe Marwan. Daidai Fahad ya samu aka sake shi, a guje ya bar cikin falon ya yi waje. Jikin Marwan saki ya yi. Nan Hajiya suka shiga tofa mishi addu'o'i. Bacci ne ya ɗauke shi, kwantar da shi suka yi, zuciyoyinsu cike da firgicin abin da har zai kawo wannan yamutsi tsakanin waɗannan abokai biyu da tun ƙuruciyarsu suka taso. Ƙarasawa suka yi wurin Marwa da tun da Marwan ya yi bol da ita ƙugunta ya bugu tsabar azaba, kukan ma ya tsaya, sai rarraba ido take. "Marwa, ko kina da masaniyar abin da ya haɗa su wannan faɗan? Domin ni na girgiza, tun da nake ban taɓa ganin Marwan ya yi wannan faɗan ba." Nan ta sanar da su tas abin da ya faru. Jigum-jigum suka yi. Hajiya ko farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Ko ba komai ta san Marwan yana ƙaunar Marwa. Kawai dai wani ƙulli ne ya haddasa tsanar da yake nuna mata. Tun shigowar Alhaji ya san tabbas ba lafiya ba, ganin yadda aka yi wa main parlour. Hajiya ta sanar da shi kaf abin da ya faru. Masu gyara aka kira suka hau gyaran gidan. Bayan farkawar shi, umman shi da abban shi ya gani gefen shi. "Umma, Abba, yaushe kuka shigo?" Ya tambaya cike da zuƙuwa. "Kwantar da hankalinka Marwan, amma Marwan, me ya ja maka faɗa da abokinka har kana mishi wannan bugun?" Marwan, ta wani ɓangaren na ji daɗi, ta wani ɓangaren kuma ban ji daɗi ba Marwan. Marwan, tun da muke da mahaifiyarka ba mu taɓa jin mu tsakanin wani yanayi na son kasancewa tare da kai ba kamar yau. Marwan, ga amanar Marwa nan mun bar maka, ko bayan ba ranmu ka riƙe ta, amma kada ka bari ta yi kukan maraici. Marwan, ko bayan ba ranmu na san za ka samu wani saƙo da zai girgiza ka, ka yi haƙuri, ka yi biyayya, ka riƙe addu'a a duk halin da za ka tsinci kanka. Ruwan hawaye ya ji suna bin fuskar shi, jin wannan maganar yake yi tamkar wasiya ce suke bar mishi. Marwa zaune da ita da mahaifiyarta. "Marwanatu, ba wai bani son ki ba, a'a, ina so in faɗa miki wata magana ne. Marwanatu, ko bayan ba raina in kika saɓa Saɓa ma umarnin Marwan ban yafe ba. Marwanatu, ki bi Marwan sau da ƙafa, ki ɗauke shi tamkar yayanki, ki ba shi girma, kada ki ce za ki raina shi kamar yadda yaran zamani ke yi. Magana ɗaya ta tsayawa Marwanatu a rai ita ce, ki bi Marwan sau da ƙafa. To me mamanta ke nufi? Bayan la'asar maraice ya yi sosai mahaifiyar Marwa ta sarƙe tari ya tun Bayan la'asar maraice ya yi sosai mahaifiyar Marwa ta sarƙe tari ya turnuƙe ta, ta ci gaba da aman jini ta hanci da baki. Kuka Marwa ta yi ta hauyi ta nufi ɗakin su Hajiya a guje, ganin yadda suke ya tabbatar musu Alhaji ba lafiya. Ganin yadda ta shigo ya tabbatar masu Alhaji ba lafiya ba, don haka a guje suka biyo ta. Kubura har ta galabaita bata san wa ke kanta ba. Marwan ya taimaka aka sanya ta a mota. Hajiya ta ce su zauna shi da Marwa a gida su jira su dawo. A guje Alhaji ya ja motar suka bar farfajiyar gidan. Marwa ɗakinta ta shiga ta ci gaba da addu'a tana kai kukanta wurin Ubangiji ya tashi kafaɗun mahaifiyarta. Falo ta fito ta zauna. Abin mamaki sai ga Marwan shi ma ya fito ya zauna. Yau tsanar da yake mata ya ji ta ɗan ragu cikin zuciyar shi. Kallonta yake ko kiftawa ba yi. Jinin jikinta ta sha domin har ga Allah ba ta manta mugun bugun da ta sha a hannun Marwan ba. Ƙarar wayar shi ta karaɗe falon, ɗauka ya yi tare da sallama. A firgice ya miƙe, gumi ya wanke mishi ilahirin jikin shi. Wayar da ke hannun shi ta kuɓe ta yi ƙasa. Zaman 'yan bori ya yi tare da dafe kanshi, ganin yadda Marwan ya ɗauki waya da kuma cikin yanayin da ta gan shi yanzu ya sanya ta tambaye shi cike da zaƙuwa. "Yaya Marwan, me ya faru? Ko mamana ta mutu? Don Allah ka faɗa mini gaskiya." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Ilahirin jikin shi kyarma yake, da ƙyar ya ɗaga leɓɓan shi da suka yi mishi nauyi tamkar an sa gum an liƙe su. Buɗe bakin shi yayi tare da furta, "Su Umma sun yi haɗari, yanzu haka suna asibiti cikin mawuyacin hali." Jin maganar Marwan ta yi tamkar saukar aradu, jiri ya nemi ya ɗebe ta, ba shiri ta yi ƙasa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" take maimaitawa saboda sabo direba ya kwashe su suka nufi asibiti. Tunda suka shiga motar take kukanta tamkar ranta zai fita. Marwan kuwa ji yake duniyar ta yi masa juyi kashi biyu. Kada a ce mahaifan shi sun rasu, shikenan sun yi bankwana da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna isowa ko motar ba ita tsaidawa ba suka fito a guje tare da nufar duk inda aka kwantar da mahaifansu. Likitoci biyu suka gani suna fitowa daga ɗakin jiki a sanyaye. Da gudu Marwan ya kamo likitan. "Doctor, doctor, ina mahaifana?" "Likita, kada ka ce min sun mutu. Su kaɗai nake ganin in ji daɗi. In suka bar ni ya zan yi?" Cike da damuwa likitan ya fara magana. "Ka yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Ubangiji da ya baka su ya amshi abinsu domin ya fi mu buƙatar su. Ka yi haƙuri, a yanzu addu'arka suke da buƙata." Mutuwar tsaye Marwan ya yi tamkar butun butumi, hawayen da yake zubarwa cak suka tsaya. Muryar likita suka tsinto yana faɗar, "Ku yi gaggawar shiga ciki domin akwai mace ɗaya wadda ita ma tana kan hanya, sunanku kawai take ambata." A guje Marwa ta shiga ɗakin. Ba ƙaramar razana ta yi ba yadda ta ga gawar su Abba har an rufe ta da farin mayafi. "Mama, don Allah kada ki tafi, kada ki mutu ki bar ni. In kika mutu wurin wa zani?" Cikin galabaitacciyar murya ta fara magana. "Marwa, Allah shine gatanki. Jikina yana bani lokacina yayi, zani tafi in barki Marwa. Na so rayuwa da ke Marwa, amma Allah bai amince ba. Marwa, zan tafi in barki cikin al'ummar da suka tsane ki, suke kallon ki matsayin mayya. Na bar amanar ki hannun Ubangiji, duk rintsi duk wuya kada ki kuskura ki juya wa Marwan baya. Ina ji a jikina shine jigon rayuwarki a nan gaba. Marwanatu, in kika je ƙauye 'yar kurku ki gaida mani mijina Salahu, ki ce na yafe mishi duniya da lahira, ni ma ya yafe mini. Ina mai godiya ga Allah da zai ɗauki raina ina matsayin mata aure." Tana kawowa nan tari ya sarƙe ta, tana lafawa ta furta kalmar shahada, idanunta suka kalli sama tamkar tana murmushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce kalmar da Marwa ta ci gaba da maimaitawa cikin zuciyarta. Wata dauriya da dangana ne Ubangiji ya saukar mata. Tashi ta yi tare da shafa ma mahaifiyarta addu'a, ta rufe mata idanu. Juyawa ta yi ta kalli Marwan da ke durƙushe gaban gawar mahaifin shi. Ko ƙwarin motsi ya kasa. Wayar Umma Marwa ta ɗauka ta sanar da Hajiya Binta rasuwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mutuwar waɗannan bayin Allah ta girgiza jama'a da dama. Binta ta yi kamar za ta zare. Gida ya cika ba matsaka tsinke. Marwa ita ta yi ma mahaifiyarta wankan gawa, bata bari wani ya yi mata ba. Marwan shi ya wanke mahaifin shi, inda Binta ita ma ta wanke yayar tata. Bayan an gama shirya su za a miƙa su gidansu na gaskiya, aka buƙaci makusantansu da su zo su yi bankwana da su tare da yi musu addu'a. Marwan, Marwa da Hajiya Kubra suka shiga ɗakin. Sai lokacin Marwa ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Take wasu hawaye suka samu nasarar gangarowa daga idanunta. Kama makarar da mahaifiyarta ke ciki ta yi ta ƙanƙame, kuka take yi, kuka take tana mata duk wata addu'a da ta san ana yi ma mamaci. Kuka yake tamkar ƙaramin yaro tare da ƙwaƙwaro ma mahaifan shi duk wata addu'a da ta zo bakin shi akan idanunsu. Ba su da yadda za su yi, haka aka ɗauki mahaifansu Marwan ya bi aka tafi da su aka kai su gidansu na gaskiya. Shikenan, yau na tabbata marainiya, bani da kowa sai Ubangiji. Ubangiji ka gafarta wa mahaifiyata, Allah kai ne gatana, bani da kowa sai kai. Kuka ne ya ci ƙarfinta, rungume ta Falmata ta yi ita ma tana hawayen rashin yayar mahaifiyarta. Wata mata na hango can gefe ta miƙe. Jama'a, tunda an fita da mamata, a tashi a ɗora abinci kafin su dawo. Kun san cikinmu akwai masu ulcer da kuma ƙananan yara. Haka matan nan suka fiddo ƙaton murhu a farfajiyar gidan suka ɗora abinci tamkar gidan biki. Surutu gami da hayaniya ne ya ɓarke yadda ka san ba gidan mutuwa ba. Masu labari masu na yi, masu chatting na yi. Waɗanda aka yi ma mutuwa su kaɗai suka san ciwonta, su kuma ta shafa, domin ana fita da gawa gida ya komawa tamkar gidan biki. Bayan an dawo daga kai gawa, lokacin har an gama abinci, haka aka riƙa zuba abincin na cikin filatai ana fita da shi. Duk inda aka kalla mutane na kwasar loma 'yar gwamnati. Zaman mutuwa an maida shi zama ne na ki zo ki ci abinci rangem, ki sha fira, ki ce Allah ya ji ƙanta ki yi gaba. Da a ce za a daina ma da ya fi alkhairi, domin hatta abincin da aka ajiye ma marayu sai an cinye shi a wannan zama na kwana 7. Zaman kanshi bidi'a ne. Marwa ko ruwa ta kasa haɗiya, ga ciwon mutuwar mahaifiyarta da kuma su Umma. Babban takaicinta bai wuce wannan matar da ta ɗora sanwar abinci, sam bata damu da mutuwar ba. Ta lura ma lomarta kawai take zubawa, suna hira ita da wasu mata. Allah ya gani, Marwa zuciyarta har tafasa take. Kallon matar kawai take, hawaye yana bin fuskarta. Tashi matar ta yi domin sauke abinci kashi na biyu da aka ɗora ma wannan da ba su samu da aka ɗora ma waɗanda ba su samu cin wancan ɗin ba wanda bai isa ba. Tukunyar ta buɗe tare da kamo ta za ta sauke. Tuntsirewa tukunyar ta yi, zazzafar shinkafar ba tare da ta kufu ba. Ihun zazzafar shinkafar ta ɓare mata a ƙafafu. Ihu gami da kururuwa ta fara na neman agaji. A guje mutane suka yi kanta, da ƙyar aka ɗaga ta aka ja gefe domin bata iya taka ƙafarta saboda toyewa da ta yi. Fidda ta aka yi daga gidan aka nufi wurin mai bada maganin ƙuna. Marwa hawayen fuskarta ta share tare da ta share domin ita ta ji daɗin abin da ya faru da Deluwa. Tunda aka dawo daga kai su Kubura, Hajiya Binta take kuka. Ubangiji na roƙe ka, ka ɗauki rayuwata nima in bi bayan iyayena da kuma ‘'yar uwata. Shikenan Ita ma ta bi bayan mahaifinmu ta bar ni ni ɗaya ba tare da abokin fira ko shawara ba. Ba ni da kowa sai ita ɗaya da na mallaka, ita ma yau Ubangiji ya ɗauki abin shi. Hawaye suka ci gaba da bi mata fuska. Marwan kuwa tun da ya shige ɗaki an yi an yi ko ruwa ya sha amma ya ƙi sha. Marwa ma ta ƙi cin komai sai Hajiya Binta ta yi mata jan ido aka samu ta sha ruwan Lipton. Haka aka yi sadakar uku, aƙalla a lokacin an ci buhun shinkafa ya kai 7. Marwa da Marwan duk sun bi sun rame sun fita hayyacinsu. A yau ne aka yi sadakar 7 da rasuwar Alhaji. Zaune suke a falo tare da limamin unguwar kuma babban aminin Alhaji. Hajiya Binta ta fara magana. Yau yayata sun cika kwana 7 da rasuwa. Malam Liman, muna so mu ji yadda rabon gadon su zai kasance. Malam Liman ne ya fara magana. Alhamdulillah, shi rabon gado an yi shi ne da an kai mamaci a dawo. Inda yanzu al'ummar suna kallon hakan a matsayin zalama na rashin tarbiyya, kuma hakan Musulunci ya tsara, da an kai gawa an dawo to a tattara ma'abota gado a raba ta a take. In har aka bar gadon nan ba a raba shi ba, to an bar ma wannan mamaci wani nauyi ne a kan shi. Kasancewar mahaifin Marwan bai da sauran wasu 'yan uwa, gado bai yi wata wahala ba aka miƙa wa Marwan. Gadon Hajiya Maryama kuma Hajiya Binta ce cewa ta yi ta yafe wa Marwan, ta yafe ma Marwan ta bar mishi. Yanzu tunda an gama komai, kamata ya yi Marwa da Marwan su komo gidana da zama. Su komo gidana da zama. Ba zai yiwu a ce a bar ku ku kaɗai a cikin gida ba. Sam Marwan bai so barin gidan mahaifin shi ba. Ina buƙatar kowa ya bani aron hankalin shi domin za mu yi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuka sani, mahaifinku bai da wani babban aboki kuma amini sama da ni. Abokina ya same ni da wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda jinta na yi sai da na buƙaci ya sanar da ku Marwan da kuma Marwa kafin a aikatar, amma sam ya nuna baya buƙatar ku sani. Ya ƙarasa maganar yana mai maida duban shi gare su. Marwan da Marwa sai da gabansu ya yi mummunar faɗuwa, musamman Marwan da har yanzu yana jin tsanar Marwa a ran shi, wani lokacin ko ganin ta bai sanyi. Ci gaba da magana Malam Liman ya yi. Mahaifinku ya sanar mini mu haɗu mahaifinku ya sanar mini mu huɗu kaɗai muka san wannan maganar, ni, shi, Hajiya da kuma Kubra. Don haka a yanzu kuma zan sanar muku, a ranar da mahaifinku suka rasu, a ranar ne bayan sallar azahar jama'a da dama suka shaida ɗaurin aurenku Marwan da Marwa akan sadaki 50,000.
Ya ƙarasa maganar yana kallon su, ba Marwa kaɗai ba hatta Hajiya Binta sai da ta girgiza. Marwa wasu hawayen farin ciki ne suka shiga wanke mata fuska. Ilahirin jikin Marwan kakkarwa yake, ga wani gumi da ya wanke mishi fuska. Ni? Kai a'a, kunnuwana ne suka jiyo mani ba daidai ba. Ni su Umma za su aura ma waccan yarinyar da na tsana fiye da komai a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a bayyane. Malam Liman ne ya ci gaba da magana. Ba ƙarya kunnuwanka suka jiyo maka ba, ba kuma gizo ne suke yi maka ba. Marwa matarka ce halak malak. To masu sauraro, mu haɗu da ku a kashi na gaba.